Birnin Maiduguri kenan, inda fadar masarautar Borno take, da dududu bai wuce shekaru 100 da ɗoriya ba idan ka kwatanta shi da birnin Kano ko kuma Katsina, wanda dukkaninsu sun haura shekaru 500. Daular Kanem Borno ta yi birane ɗaiɗai har biyar wanda suka mata fada a tsawon zamaninta na sama da shekaru 1200. Ga wanda ya san Kano da Katsina masu fadojin birane ɗaiɗai ka iya cewa su kuwa bare-bari me ke sa su sauya birni haka, annoba ce, yaƙi ko kuma wani dalilin daban. Birnin Ngazargamu shekaru 500 da suka shuɗe na da sama da mutane 200,000 da masallatan Juma'a huɗu, kuma duk ana sallar Juma'a a cikinsu. Injimi, Ngazargamu, Kukawa da Dikwa duk birane ne da a zamaninsu ba kamar yasu. An tsara su da salo na musamman, tsaro da dakaru masu kwarjini. Suna da tsari na layuka manya da ƙanana kuma a gyare. Kai layukan da ke Ngazargamu sun kai har 660, kuma birnin ya kare daular daga har-haren masarautu har biyu lokaci guda, duk da yunwar da aka yi har ta tsawon shekaru 7. To menene sanadiyyar rushewar biranen nan? Yaƙin basasa ne, jihadin Fulani ko kuma takadirin jarumin nan wato Rabe? Ku biyo mu domin ganin yadda kowane daga cikin waɗannan ya taka rawa wajen rushe biranen. Shin kun san cewa tsohuwar daular Borno ta zarce Kano da Katsina a ƙarfi, tasiri, girma da ƙwarewa? Kano ma kanta sai da ta sallama wa daular tare da ban girma kuma ta dinga aike mata da kuɗin haraji. Tasirin daular Borno ya game ƙasashen Hausa da na Yammaci, inda suka dinga aike mata da kuɗin tsaro ko gaisuwa. To ko hakan ne ma ta sa Hausawa ke alaƙanta kansu da daular ta hanyar Bayajidda? Za dai mu ji amsa a nan gaba. Daular Borno ta mamaye ɓangarori da yanzu suke a Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi har zuwa Libya. Daular dai ta tumbatsa musamman a fannin addinin Musulunci tun kafin daular Kano, kuma ta shahara a bin shari'ar Musulunci sau da ƙafa. Kai har sai da ta kai ga mahaifiyar Mai Biri na ɗaya ta garkame shi saboda saɓa shari'ar Musulunci wurin hukunta ɓarayi ta hanyar kashe su maimakon yanke musu hannu. Daular Borno ita ce ɗaya daga cikin tsofaffin daulolin Afirka ta Yamma, wadda ta fara tun shekaru 1000 da suka gabata. Tana da tushenta a tafkin Chadi, inda ta yi suna wajen kasuwanci, karatu da Musulunci. Daular Borno ta fi Kano da Katsina ƙarfin dakaru da ƙwarewa a cikin ƙarni na 15 zuwa na 17, inda ta kasance wata babbar cibiyar siyasa da addini. Shuhurar daular Borno ya samu daga marubuta irin su Ibn Battuta, Ibn Khaldun, Al-Maqrizi da Al-Qalqashandi. Akwai kimanin dawaki 100,000 a bargar Mai Dunama da dakaru 120,000 banda ma dakarun haya. A zamanin Mai Dunama da Balami, tasirin daular Borno sai da ya mamaye tun daga Nijar har kogin Maliya, sannan tun daga Fezzan ta Libya har Dikwa, a cewar diwanin Mai Dunama. Linzami, tukwane da kwanukan abincin sarkin Borno duk na zinare ne tsantsa. Sarƙoƙin karnukansa da ma linzamin dokinsa su ma duk na zinare ne, a cewar Leo Africanus, shahararren matafiyin nan. Kanem ita ce daula mafi ƙarfi da girma a yankin Sudan, in ji Ibn Khaldun. Mai Dunama sai da ikonsa ya kai har Misira, a can ɗin ne ma ajali ya kira, tekun Maliya ya cinye sarkin a hanyarsa ta zuwa hajji. Amma wasu sun ce da gangan aka tura shi. Daular Borno ta fara ne a yankin Kanem, inda birnin Injimi ya kasance babban birnin daular. Injimi ya samu ƙarfi ne a ƙarƙashin mulkin Saifawa, inda ya zama cibiyar al'umma mai ƙarfi a tsakiyar kasuwanci da addini. Amma a ƙarni na 14, saboda rikice-rikicen cikin gida tsakanin magada da barazanar maƙiya daga kudu da yamma, Saifawa suka tashi daga Kanem. Yaƙin basasa ne ya ɓarke tsakanin magadan karagar ta Borno. Da farko dai 'ya'yan Mai Dunama ne suka fafata, wato Kade da Kashin Biri, yayin da kuma aka ƙarar da zuri'ar Kade, sai basasar ta ci gaba da zuri'ar Idris da Dawud, dukkansu 'ya'yan Alhaji Ibrahim Ligali. An kori Dawud daga Injimi, sauran zuri'arsa su ma suka bar ƙasar ta Kanem a shekarar 1400. Wannan basasar dai ta yanke hulɗar Kanem da ƙasashen waje, inda har sai wajen ƙarshen ƙarni na 14, bayan da Mai Algaji ya kafa daular Borno mai cibiya a Ngazargamu. Yankin da aka kafa sabuwar daular shi ma dai yana ƙarƙashin rusasshiyar daular Kanem, don haka wasu ma na ganin kamar ci gaba ne na daular Kanem. Sunan yankin ne ma Borno. Ngazargamu an kafa ta ne a 1470 a nan dab da kogin Komadugu Yobe kusa da Gaidam.
Birnin da ya ci gaba da kasancewa a matsayin cibiyar ta Borno har tsawon wasu shekaru 340, duk da cewa mutane sun ci gaba da rayuwa a Injimi. Birnin ya ci gaba da bunƙasa, inda kuma aka rawaito cewa yana da faɗin murabba'in mil 6 da kuma adadin mutane 200,000. Akwai masallatan Juma'a har huɗu a birnin. Ana sallah kowace Juma'a a duka masallatan nan huɗu, kowanne kuma na karɓar masallata 12,000. Sunan masallatan da kuma limamansu su ne kamar haka. A Gazargamu akwai layuka 660, 60 ɗin kan kuma faɗaɗɗu ne kuma gyararru da ake kira dalil. Daular ta sake bunƙasa a ƙarni na 16, a zamanin ne ta yaƙe-yaƙe da mashahurin jarumin nan na Kebbi, wato Kanta Kotal, da kuma daular Songhai. Mai Ali har ƙarfin halin kai wa Kanta hari ya yi a birninsa na duwatsu, wato Surame. Surame wani birni ne na Muhammadu Kanta, Sarkin Kebbi. Shi ne birni mai ganuwar dutse mafi girma a kafatanin Afirka. Birnin an saka sunansa cikin jerin abubuwan tarihi na UNESCO a ranar 8 ga watan Oktoban shekarar 2007. Birnin Surame na da ƙofofi 14, shekaru 600 da barin birnin, amma har yanzu wannan ƙofofin na nan a tsaye. Domin samun cikakken tarihin abun al'ajabi da fadar nan ke da su, da kuma cikakken tarihin jarumtar Muhammadu Kanta na Kebbi, ku biyo mu a shafinmu na YouTube. Idan muka koma Gazargamu, Mai Ali ya yi ƙoƙari wajen kare hare-haren maƙwabta kamar Kwararrafa da Buzaye. Akwai lokacin ma da duka masarautun biyu suka kai wa birnin hari a lokaci guda. A lokacin ma fa har wata yunwa aka yi ta tsawon shekaru 7, amma duk da haka sai da birnin ya kai labari. Lallai birni ya kai birni, to amma wani ibtila'i ne ya kai ga rushe birnin? Jihadin Fulani ne ko kuma rafi? Daular ta ci gaba da shimfiɗa mulki a birninta na Gazargamu har na kusan tsawon ƙarni biyu. Bayan tsufa ya cin mishi har ma ya makance, Mai Ahmad, an ɗora ɗanshi Dunama Lefiyami a matsayin magajinsa. Kuma a zamanin Mai Dunama ne 'yan jihadin Fulani suka kai wani gagarumin farmaki kan birnin na Gazargamu. Dalilin Fulanin kuwa saboda sarkin ya tura Galadima da Kaigama domin su taimaka wa 'yar ɗakinsu Daura a yaƙin da take da Fulanin. Da farko dai Fulanin sun fara farmakar Guru tare da korar Galadiman Borno daga birnin, don haka birnin Gazargamu ya zamto a fili ba wata kariya daga kudu. Harin Fulanin da ya yi nasara kuma birnin ya faɗi, iyalan gidan sarauta kuma suka arce zuwa arewa, zuwa Mege, daga nan har zuwa Asaka. Gwani Muktar, jagoran Fulanin da suka ci Gazargamu da yaƙi, tura Malam Abare ga Shehu Ɗan Fodiyo domin ya ba shi fatawa akan kai hari kan 'yan uwa musulmi. Amsar da Shehu ya bayar da ita ce, to, ba dai batun jihadin muke ba a yanzu. Domin samun amsar da Shehu ya bayar da kuma ganin yadda aka fafata a yaƙin, har ma da ganin Fulanin ne suka yi nasara akasin haka, ku kasance da mu a shafinmu na YouTube. Mai Dunama ya fita ya shiga domin neman mafita kan halin da yake ciki da Fulanin. Ana haka ne kuma majiyarsa ta kai ga Muhammad Al-Amin Al-Kanim, wani mashahurin malami kuma jarumin gaske. Bai daɗe da dawowa daga aikin hajji ba, kuma ya tare a Ingala yana bayar da ilimi. El-Kanemi shahararre ne kuma ya samu karɓuwa musamman a wurin ƙabilar Shuwa Arab da ke yankin, kuma ya yi tafiye-tafiye da dama a Misira da ƙasashen Larabawa. Shehu Laminu, yadda ake masa laƙabi, ya sha kare hare-hare da Fulanin ke kai musu da kuma ƙalubalantar su kan ta'asar da suke tafkawa a Borno. An dai gabatar da shi wurin Mai Martaba Mai Dunama. Nan take kuwa Mai ya buƙaci da ya fatattaki Fulanin da suka mamaye birnin Gazargamu. Shehu Laminu ya farfaɗo da kwarjini da ƙarfin dakarun Borno. Nan take kuma suka durfafi rundunar Gwani Muktar. Da yake rundunar ta Muktar ta yi asara sosai a yaƙin da suka ƙwace Gazargamu, gashi kuma an fi su yawa da ƙwarewa, ta sa aka musu kaca-kaca tare da kashe jagoran nasu Gwani Muktar. Wannan nasara ta ɗaukaka El-Kanemi sosai a Borno. Dunama ya ba shi kyauta sosai kuma ya buƙaci da ya ci gaba da zama a Gazargamu, amma sai ya ƙi hakan. Ta'asar Fulanin ta yi sauƙi a Borno na tsawon kusan shekara in banda a yammacin daular.
1809, Ibrahim Zaki ya haɗo wata runduna daga Katagum kuma ta sake ƙwace Gazargamu. Mai Dunama kuma ya arce zuwa Kurnawa. Kafin El-Kanemi ya shirya wata runduna da za ta ƙwato birnin, Ibrahim Zaki ya ja da baya ya bar birnin ya koma masarautar da ya kafa ta Katagum. Duk da nasarar, Dunama dai bai dawo birnin Gazargamu ba. Bisa shawarar El-Kanemi ne ya mayar da fadarsa wani sabon gari, birnin Kabela, dab da garin da El-Kanemi ke zaune, wato Ungwarnu, shi da ƙabilun Kanembu. Nasarar da El-Kanemi ya yi dai ta ƙara ɗaukaka shi a Borno. Hakan ta sa cikin wani lokaci ya zama shine shugaba mai cikakken iko, shi kuma Mai ya koma kamar wani shugaban jeka-na-yi-ka ne. El-Kanemi ya zama tamkar babban minista, duk shawarar da ya bayar dole ma a karɓe ta, kuma shi ke kula da rundunar Borno, hakanan kuma shi ne alƙali. El-Kanemi ya haɗa baki da manyan Borno a lokacin, suka tuɓe Mai Dunama tare da maye gurbin shi da wani sarkin jeka-na-yi-kan, Muhammadu Ingilerumi. Amma da Shehu Laminu ya ga bai kai Mai Dunama kyauta ba, sai ya dawo da Mai Dunama bisa alƙawarin za su raba harajin ƙasar tare. A 1814, El-Kanemi ya gina wani birni a tsakanin wasu kukoki, aka saka masa suna Kukawa. Birnin ya bunƙasa ya kuma zama babban birni a daular. Kukawa dai ta kasance ita ce birnin gudanarwa da tafiyar da masarauta, inda Shehu da mafi yawanci Shuwa ke tafiyar da al'amuran mulkar daular, ita kuma fadar Kafela sai dai fadanci kawai. Mai Dunama da ya ga abu na neman wuce gona da iri, ana neman mai da shi saniyar ware a lamuran Borno, sai ya haɗa baki da sarkin Bagirmi wato Burgamanda domin ya mamaye Borno. Rundunar ta Bagirmi ta yaƙi Kukawa, amma kuma kash, sun kashe wanda suka zo taimako, wato Mai Dunama a Ingala. El-Kanemi bai da wata sarauta, sai dai ana masa laƙabi da Shehu, domin jin yadda a hankali a hankali ƙarfin iko ya bar hannun Mai ya koma Shehu, kai a ƙarshe har ma sarautar ta Mai ta ɓata ɓat sai Shehu. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafinmu na YouTube, ku ji yadda a yanzu ba Mai sai da Shehu. An shimfiɗa mulki a Kukawa kafin bayyanar Rabi, wani takadirin jarumi kuma bawa da ya fito daga Sudan. Rabi ya samu horarwa a rundunar dakarun Misira. Rundunar da aka tura domin mai da Rabi inda ya fito, ƙarƙashin jagorancin Muhammad Tar, an mata kwanton ɓauna a Amja. Bisa umarnin Rabi aka kama Muhammad Tar tare da ɗaɗɗaure shi a jikin wani feɗaɗɗen bijimi, aka shanya shi a ranar Borno mai matuƙar raɗaɗi. Rabi ya ƙone Kukawa ƙurmus, babu ko tausayawa. Duk abin da ba zai ɗauku ba, to kawai baje shi ake. Ganimar da ya kwasa ne ta ƙunshi dawaki 1,000, bayi 4,000, suturu da tufafi da suka haura 70,000. Sai da aka ɗau tsawon kwana 2 ana yi wa mutane yankan rago a birnin. Adadin waɗanda aka yanka kuwa sai da ya haura 3,000. Rabe ya yi ta'asar da ko sunansa Kanuri ba sa son a ambata. Kanawa ma sai da cikinsu ya ɗori ruwa da suka samu labarin Rabe. Suka dinga salati da sadaukarwa kan Allah ya kawar da Rabe. Duk da haka wasu na kallon Rabe a matsayin jarumi da ya ƙoƙarin yaƙar Turawa 'yan mulkin mallaka, kuma ya iya ƙoƙarinsa wajen horar da dakarun da su iya wannan aiki. To Raben ya samu zuwa Kano kuwa? Domin jin irin ta'asar da Rabe ya tafka, salon mulkin da ya shimfiɗa da kuma cikakken tarihinsa, ku ci gaba da bibiyar mu a shafinmu na YouTube. Rabe ya kafa sabuwar fadarsa a Dikwa, inda kuma ya ɗora aniyar yaƙin jihadi akan Turawan da ke ƙoƙarin tuɗaɗowa Afirka a wannan lokacin. Dalilin Rabe ne dai Shehun Borno Bukar Garbai ya sallama wa Turawan Faranshi, duk da irin ɓarnar da ake ganin Turawan na yi da kuma ƙwace 'yancin al'umma. Shehu ya bar Dikwa saboda irin harajin da Faranshi suka jibga masa. Turawan Ingila kuma sun samu dama, don haka suka masa alƙawarin da ya dawo za su ba shi shehun ɓangaren Borno da suka mamaye. Ya kuma karɓi tayin nasu, aka naɗa shi a 1902. Kafin a mayar da ginin Kukawa, Shehu ya zauna a Monguno, amma kuma bayan wasu shekaru dai an ga cewar barin Kukawa shi ya fi, don haka wani wuri dab da Moponi, sansanin dakarun Ingilishi, ya fi dacewa. Wurin da ke tsakanin wani ƙauye mai kasuwa mai suna Maiduguri da kuma Moponi yana ta ɓangaren hagu da kogin Alu.
Ranar 9 ga Janairun 1907, Shehun Borno ya tare a sabuwar fadarsa. Yayin da sabon birnin ke neman tashi, an masa laƙabi da Yarwa. Maiduguri ne da ya zamto sunan da ya fi shahara, amma dai shi asali wani ƙauye ne dab da birnin. Tun farko Turawan Ingila sun so su goyi bayan Rabih a kan Faransa, kafin daga baya Faransawa su kashe Rabih, inda su kuma Turawan Ingila suka fara shiga Borno a 1902 don samun rabonsu daga rusasshiyar daular ta Borno. Daga ƙarshe dai masarautar Borno ta zama magajiyar daular Borno. Asalin ƙasashen Hausawa shi ne wani mutum mai suna Abu Yazid, wanda Hausawa ke ma laƙabi da Bayajidda. Asalinsa ɗa ne ga sarkin Baghdad. Jarumin da Bayajidda shi ne zo har ya ceci mutan Daura daga wata macijiya ta rijiyar Kusugu, wadda ta takura mutan Daura har ba ya ɗaukar ruwa a rijiya sai ranar Juma'a Juma'a. Kuma daga 'ya'yansa ne aka samu tushen Hausa Bakwai da Banza Bakwai. Kafin zuwansa Daurar dai, da farko ya sauka a Borno, yayin da aka aura masa ɗiyar sarkin daular Borno. Sai ya ji raɗe-raɗin cewa sarkin zai kashe shi ya gaje dakarunsa. Sai matarsa ta ce su gudu, sai suka gudu cikin dare, sa'an nan daga bisani ya tafi zuwa ƙasar Hausa. Na san ka taɓa jin tatsuniyar nan wadda ke alaƙanta tushen ƙasashen Hausa da Borno. Duk wannan tasirin da daular Borno ta yi ne a ƙasar Hausa, wanda ya zamto kamar wani mulkin mallaka ne. Siyasa da farfagandar daular Borno ce duk don ta shimfiɗa mulkin mallaka a ƙasashen Hausa ba tare da turjiya ba ya sa ta dinga yaɗa wannan tatsuniyar. Daular ta yi tasiri sosai a ƙasar Hausa, tun daga rikita tunanin Hausawa zuwa ita ce asalinsu har zuwa ga almajiranci da kuma wasu sarautu da yawa a ƙasar Hausa. Ku kasance da mu a shafinmu na YouTube domin kawo muku cikakken tasirin da daular ta yi a ƙasashen Hausa, alfanun hakan da akasinsa.